Ya ibada ya ƙoƙari. Barakallahu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى, وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 31 ga watan uku miladiya 2024 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. A nan ƙofar gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Muna haɗuwa a munasabar wannan wata mai albarka don sauraren karatu daga Alƙur'ani mai girma, tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Kuma jiya mun kwana a ƙarshen tafsirin aya ta 61 daidai, haka ne? Yau za mu tashi aya ta 62 kenan Alaramma. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna hadha lahuwal qasasul haqq. Lalle wannan shine labari na gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah. Babu wani Allah na daban, Allah guda ɗaya ne shine Allah. Wa inna Allah lahuwal azizul Hakim. Kuma lallai Allah tabbas shine mabuwayi kuma mai hikima wacce take makurar hikima. Fa in tawallau, idan suka bijire suka juya baya suka ƙi karɓan abin da ka zo da shi da abin da ka gaya musu, fa inna Allaha alimun bil mufsidin. To Allah Maɗaukakin sarki yana sane da maɓarnata, ya san su, ya san abin da suke aikatawa, kuma yana nan a madakata yana jiran su zai hukunta su. Allah ya tsare.
Malaman tafsiri suka ce wannan ayar ta farko, inna hadha lahuwal qasasul haqq, Allah madaukakin sarki ya karfafi ayar da wasu irin kayan ƙarfafa zance na larabci har guda uku. Akwai inna da malamai suke cewa harfu nasbin wa taukidin, tana shiga cikin suna ta yi mishi nasba kuma ta ƙarfafi abin da ake cewa. An gane? Sannan akwai lamun wanda ake aje ta a mauti alƙasami, lahuwa. Sannan akwai huwa da suka ce shine zamirul fasli, wanda shi kuma zamirul fasli ɗin nan yana zuwa a zance saboda fa'idoji kamar guda uku. Fa'ida ta farko shine tattare bayani a aje shi a abin da aka sa zamirul fasli a cikinsa. Da Allah ya ce inna hadha, ya ce lahuwa, wannan ɗin alƙasasul haq, lahuwa alƙasasul haqu, to shi kaɗai ne labari na gangariya, babu wani labari na gangariya gaskiya da gaskiya sai shi. Sai kuma labarin da ya biyo bayansa ko ya biyo sahu da layi da salo irin nasa. An gane jama'a? Sannan daga cikin abin da zamirul fasl yake zuwa don ya tabbatar akwai taukidi, ƙarfafa zancen. Na hukun kuma akwai alfarqu baina sifati wal khabar, yana bambance tsakanin sifa da khabar. Yanzu da aka ce lahuwa alqasasu, wannan alqasasu ya tabbata shi khabar ne na inna. An gane? Domin inna ɗin harfu nasbin ne wa taukidin, yana da isminsa yana da khabarinsa a tsarin larabci. To koma dai menene abinda Allah ya karfafi wannan zancen da shi, ya karfafe shi da zance a nau'ukan kalmomi na ƙarfafa zance har guda uku don nuna mana gaskiyar zancen da muhimmancinsa. Da ya ce inna haza, to menene aka yi ishara zuwa gare shi da haza a nan wurin? Malamai suka ce shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bayar da labari na al'amarin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Nana Maryamu mahaifiyarsa. Kuma dama Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labarin Annabi Isa a cikin waɗannan ayoyin, har ma ya faɗaɗa zance, ya buɗe bayani game da Annabi Musa, Annabi Isa ya faɗi wasu abubuwan da idan ba a nan ɗin ba, ba inda za ka je Alƙur'ani ka same su. An gane? To Allah da ya gama ba da wannan labarin gaba ɗaya sai ce to wannan labarin da ka ji shine labari na gaskiya game da al'amarin Annabi Isa. An gane jama'a? Kai kuma ka je ka gaya wa Nasara Najran da suka zo suka zauna suna maka tambayoyi, suna ne ƙoƙarin jayayya da musu da kai. An kira su an ce su zo mu ai mubahala mula'ana, sun gudu. To ka sani abin da aka saukar maka aka gaya maka shine gaskiyar magana, su kuma abin da suke kai ƙarya ce kuma ɓarna ce, za mu ji a gaba. Lahuwal qasasul haqqu, shi wannan shine labari na gaskiya. To wanne ne labari na gaskiya din? Labarin Annabi Isa ko labarin ayoyi da hujjoji mabayyana da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ilimi, da Allah ya ce faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'ala. Malamai suka ce duka biyun, domin na farkon ɓangare ne daga na biyun, na biyun ya haɗe na farkon gaba ɗaya, don haka dukansu sun shiga ciki. An gane wannan jama'a? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma min ilahin illallah, ba wani Allah sai Allah shi kaɗai. Idan aka ce ilah, fi'al ne bi ma'ana maf'ul a larabci kenan.
Ma'bud ake nufi, shine ilah. Aliha ay abada, ya'lahu ay ya'budu. An gane? Ilah, ma'bud, maf'ul, fi'al bi ma'ana maf'ul. Allah ya ce ba wani abin bauta illallah, sai Allah shi kadai. Malaman tafsiri suka ce a nan wurin akwai abin da ake kaddarawa, wa ma min ilahin haqqun illallah, babu wani abin bauta wanda yake na gaske ne, da gaske kuma an bauta masa, an bauta mar da gaskiya ya cancanta, sai Allah shi kadai. Domin idan ba a kaddara wannan ba, ko shakka babu akwai wasu ababen bauta amma na ƙarya ne. Idan ba su kawo wannan ƙaidin ba, to wasu za su samu daman su ce to a gashi Allah ya ce wa ma min ilahin illallah, ba wani abin bauta sai Allah, duk abin da ake bauta masa to Allah ne kenan. Da wannan wasu mabiya ɗariƙun sufaye suka bi, suka yi amfani da dama suka ɓatar da mutane, suka koma bautan komai da kowa, irin 'yan haƙiƙa ɗin nan da 'yan wahdatul wujud da hululiyya. Suka ce Allah ya ce wa ma min ilahin illallah, ba wani abin da ake bauta masa in ba Allah ba ne. To duk abin da kaga an bauta masa to shi ɗin Allah ne. An gane jama'a? A nan wurin sai malaman tafsiri suka ce abin da Allah yake nufi wa ma min ilahin haqqun illallah, babu wani abin bauta na gaske a bisa dacewa da cancantarsa kuma ake bauta masa in ba Allah ba. Duk wani wanda aka bauta masa ba Allah ba, to ko shakka babu abin bauta ne na ƙarya. Abin da ayar take nufi kenan. An gane jama'a? Sannan wannan gabar ita ma Allah ya ƙarfafi zancen da annafi wal isbatu. Aka ce wa ma, wannan ma ɗin nafiya ce, sannan aka kawo illa istisna'i kenan, dan a kore dukkan dangin ababen bautan da ake bauta musu na ƙarya, a rushe su, a tabbatar da bauta ta gaskiya a bisa cancanta ga Allah shi kaɗai. Kamar abin da kake cewa ne la ilaha, in kai shiru a nan wurin mutum ya zama pagan, Allah ya sauke. Ya ce ba wani abin bauta kenan a duniya. Amma an ka ce illallahu, ka rushe kowa ne sai ka tsayar da Allah shi kaɗai. Shine ainihin tauhidi. An gane jama'a? Tauhidi shine ka rushe dukkan wani abin da ake bauta masa, sai ka tabbatar da bautan ga Allah shi shi kaɗai. Wannan shine tauhidi. Ba wai ka ce kana bautawa Allah ba, to in kana bautawa Allah, sauran ababuwan da ake bauta musu koma bayan Allah ka kafirce musu? In mutum bai kafirce musu ba, har yanzu da sauran aiki, da sauran matsala kenan. Allah shi kyauta. Allah Maɗaukakin sarki cewa ma min ilahin illallah. A wata ayar ya ce wa ma min ilahin illa ilahun wahidun wa in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu huwal ghafurur rahim. Allah ya ce ba wani abin bauta da gaskiya bisa dacewa da cancantarsa illa ilahun wahidun, sai abin bauta ɗaya tilo bai da abokin tarayya. Wa in lam yantahu amma yaquluna, idan ba su hannu sun dawo daga rakiyar abin da suke faɗa ba, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, wallahi sai wata azaba mai radadi ta sauka akan waɗannan kafirai. Allah ya tsare. Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, su ko ba sa tuba su koma ga Allah ba su nemi gafararsa. Wallahu huwal ghafurur rahim, bayan kuma Allah shi kadai shine mai gafara kuma shine mai jin kai. Allah mabuwayi da ɗaukaka ya kore dukkan wani abin da za a bauta masa koma bayansa, sannan ya tabbatar da bauta ta gaskiya zuwa gare shi. Za mu ji a fa'idoji daga cikin abin da za mu ɗauka na fa'ida a ƙarƙashin wannan gabar in Allah yarda.
Wa inna Allaha, kuma tabbas shi Allah, lahuwa, wallahi dai shine al'azizu, mabuwayi, mai rinjaye, wanda duk abin da ya so ya ga daman ya zartar sai ya zartu ba fashi, wanda baya yin hukunci wani ya daga, wanda ba a gagaransa, ba abin da zai gagare shi a ƙasa ko a sama, babu. Al'azizu cikakken mabuwayi kenan, cikakken mai rinjaye kenan. Alhakimu, malamai suka ce alhakimu a nan wurin, alhakimu bi ma'ana alhakim, alhakimu bi ma'ana almuhkim. A ƙarƙashin alhakimu za ka fita da darussa guda biyu. Darasi na farko shine alhakim, mai yin hukunci. Darasi na biyu almuhkim, shine mai ingantawa da alkintawa. Duka yana ƙarƙashin alhakim. Hukuncin Allah shine hukunci mafi adalci kuma shine mafi inganci na dukkan wani hukunci da za a zartas. Domin inganci da adalci in suka haɗu, to ba sa aje abu a inda bai dace da shi ba. Komai sai su aje shi a mazaunin da ya dace da shi. Kuma malamai suka ce waɗannan sifofin guda biyu yana da matuƙar wahala kaga Allah ya haɗa ma wani su. Ba a ce babu ba, amma yana da wahala. Ga izza, ga hikima. Ayin akwai izza kawai kana ganin kafi ƙarfin kowa, a nan wurin wani lokaci sai hikima ta kwaci. Haka ne? Abin da ya kamata a yi, wani ya hango ya gaya maka ya ce, har sai ka ce kai ka isa ka gaya mun ga yadda za a yi, guda nawa kake, kai ne wane? Yana faruwa? Idan kuna sa a ɗauko rayayyen misali, ku ɗauko gwamnatoci a lokacin da suke gabansu, sai wani can a gefe ya zauna ya nazari ya ga ga abin da ake yi kuskure ne, inda za a yi kaza da kaza da kaza da an samu gyara. Amma idan aka kai sai a ce me? Eh, ba za a yi ba, ba za a karɓa ba, da ire-iren waɗannan. To Allah ko da yake shi ƙasaitaccen sarki ne, ga izza, izzarsa ita ce buɗaɗɗiyar izza da ba ta da ƙaidi, ba ta da iyaka. Duk wani mai izza a duniya izzarsa mai ƙaidi ce, tana da iyaka. Sannan ga kuma hikima, ya inganta hukuncinsa kuma ya aje shi inda ya dace da shi, ba zalunci. Hikima a zance shine a faɗi gaskiya, hikima a hukunci shine a yi adalci, kuma duka haka al'amarin Allah yake. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala wa inna Allaha, tabbas Allah, lahuwal azizu, lalle wallahi shine cikakken mabuwayin sarki, alhakimu, sannan kuma mai hikima, kuma mai yanke hukunci. To hukuncin da Allah yake yankewa iri biyu ne. Akwai hukumun qadariyun kauni, sannan akwai hukumun shar'iyyun dini. Hukumun qadariyun kauni shine hukunci na kaddara da Allah yake yankewa. Hukumun diniyun shar'i shine hukunci na a ce maka yi ko bari na shari'a na addini. An gane? Duka wannan na Allah ne. To me bambancin biyun? Bambanci da ke tsakanin alhukumul qadariyul kauni da alhukumud diniyul shar'i, shi alhukumul qadariyul kauni ba fashi. An gane? Ba mai tsallake shi. Wannan Allah ya bar makansa haƙƙin zartarwan da gudanarwan, don haka babu wanda ya isa ya dakatar, babu wanda ya isa ya hana. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta za a yi ruwa, to wallahi a yi a gama sai an yi. In ya hukunta ba za a yi ba, to duk me za a yi a yi, ruwan nan ba zai sauka ba. An gani?
In ya rubuta maka za ka yi kaza a rayuwa, ba za a hana ba. In kuma ya rubuta kai ɗin nan ba za ka yi ba, duk maita da kwakwanka wallahi za ka gama kuma ba za ka yi ba. Wannan hukunci ne kauniyun kadari. Allah ya bar makansa wannan daman ta shi kadai, shi kuma idan yayi alkawari baya sabawa. Sai hukumun diniyun shar'i, shine wanda Allah yake ya ce a yi ko a bari. A nan gurin kuma sai ya bar mana mu muke da alhakin zartarwa. Ana yin shi 100% ko ana sabawa? Domin an bar al'amarin gudanarwar da zartarwar a hannunmu mu kasassu. Bambanci kenan na ɗaya tsakanin hukumun kauniyun kadari da kuma hukumun shar'iyyun dini. Bambanci na biyu, duk abin da ya zama hukunci ne dini shar'i, to Allah Maɗaukakin sarki yana yanke shi ne a iya abin da yake so. Idan ka ga Allah ya hukunta kar ai kaza, to kar ai kaza ɗin nan shine abin da Allah yake so yake ƙauna. Idan ka ga Allah ya hukunta a aikata a kaza, to wannan abin da Allah ya ba da umarni ya ce a aikata shine abin da Allah yake so kuma yake ƙauna. Hukumun qadariyun kauni kuwa, wannan Allah yana hukunta shi a abin da yake so da ma abin da baya so, saboda hikimarsa. Allah ƙasaitaccen sarki ne. Idan ni ne ko kai muka samu wani iko, ba abin da zai faru a ƙarƙashin ikonmu sai abin da muke so, ko ba haka ba ne? Shi ko Allah a'a, sai ya rubuta, ya halitta, ya ga dama, ya kuma kaddara abin da baya so din ya faru saboda wata hikimar ta bayyana. An gane? Allah baya son mu shiga cikin kunci, amma ana fadawa ko ba a fadawa? Wanda kuma shiga cikin kunci din wani lokaci shi yake sa wasu su tuna da Allah. Akwai hikima a cikin mutum ya shiga kunci ya tuna da Allah ko babu? Eh? Allah madaukakin sarki baya so a kafirce masa, amma yau akwai kafirai a duniya ko babu? Eh? Sun fi yawa. To me hikimar hakan? Allah ya bari bayan baya son kafirci, ya bari kuma kafirai ma su fi musulmi yawa. Domin Allah ya sifantu da wasu sifofi, akwai sifa ta al-ghafuru ar-rahmanu, akwai sifa ta kuma al-qawiyyu al-azizu shadidu al-azabi. Idan ba a samu wanda ya bijire ya dawo Allah ya karɓe shi ba, ina za a gano hikima ta al-ghafuru da ar-rahmanu? Idan ba a samu wanda ya bijire ya kangare ya mutu a haka Allah ya azabtar da shi ba, a ina wannan sifar ta azizun zuntiqam, ta alqawiyyu, ta shadidul iqabi za ta bayyana? An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina jin mun gane bambanci wanda yake a bayyana a fili yake tsakanin alhukumud diniyu shar'i da kuma alhukumul kauni alqadari. An gane jama'a? To duka wannan yana ƙarƙashin alhakimu. Allah shine cikakken mai yanke hukunci a kaddara ko kuma a shari'a, kuma shine cikakken mai hikima. Duk hukuncinsa yana cike ne da adalci, yana cike da gaskiya, an kuma alkinta shi, an inganta shi. A ƙarƙashin wannan ayar, Malam Usaimin Allah ya ji kanshi da rahama ya fitar da darussa da fa'idoji da za a amfana da su. Na farko, Allah ya tabbatar da cewa abin da ya bayar da labari game da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wannan shine gaskiyar bayani, gaskiyar magana game da Annabi Isa. Kar ma ka nemi wani bayani game da Annabi Isa da ya wuce wannan a wurin wani. Idan kana neman bayanin, to maza ka zo Alkur'ani mai girma ka kwashi bayanin. Shine garanti, ba kuskure, ba ƙarya a ciki. Allah ya ce inna hadha Lahuwal qasasul haqq. Sai da ya ce lalle wannan tabbas wallahi shine labari na gaskiya. Ai magana ta kare. An gane? Darasi na biyu, mun ga Alƙur'ani yana koya mana balagar zance. Ka yi maganar da ta dace a lokacin da ya dace a inda ya dace. Ina za mu gane haka? Ku duba da yake gabar da ake magana gaba ne da wasu sun bijire, wasu sun yi jayayya har an kira su a zo a yi mubahala sun gudu, sun sama wasu masu imani shubuha. Sai Allah ya yi amfani da mu'akkidatul qawli as-salasu tilk, waɗannan kalmomi da ake ƙarfafa zance da su a larabci har guda uku, saboda wurin da ake maganan yana buƙatar duk abin da kake da shi na makamai na ƙarfafa zance da zai ƙarfafi hujjarka ka fito da shi, don an zo damban ƙarshe. An gane? An zo mene? Damban ƙarshe. Dan Ali Imran tana cikin surori na ƙarshe-ƙarshe da suka sauka. Mun ji su kansu Nasara na Jiran a wace shekara suka zo Madina wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Amul wufudi ko? Shekara ta nawa? Shekara ta tara. Kun ga shekara ɗaya ya rage wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dukkan wata shubuha da waɗannan kiristoci za su yada an warware su a cikin waɗannan ayoyi. Sai Allah ya tabbatar da rantsuwa da komai, wallahi kun ga wannan shi kenan shine labari na gaskiya game da Annabi Isa. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Wannan yana karantar da kai idan ka zo wurin kwatan kai, to da abin da za ka yi amfani da shi wanda zai karfafi maganarka da zancenka, to ka yi. An gane? Domin ka tabbatar da gaskiyarka, ka rusa ƙaryar mai ƙarya. Allah ya datar da mu. Har wa yau fa'ida ta uku a wannan ayar, inna hadha lahuwal qasasul haqqu, an karantar da mu ashe shi labari, in dai labari ne, to zai iya zama gaskiya, zai iya zama mene? Ƙarya. Wani zai ce to ai a nan ba inda aka ce labarin ƙarya. Ce to tunda an ce wannan shine labarin gaskiya, wannan mantukin kenan, mafhumi shine mene? Akwai na ƙarya. An gane? Mafhumi shine akwai labarin ƙarya kenan. To ka gane duk abin da za a baka na labari yahtamilu an yakuna sidqan wa yahtamilu an yakuna kadhiban, sai ka tantance. Shi yasa Allah ya baka rariya, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To naba ma an ce fatabayyanu, wanda aka ce naba ana maganar labari ne mai ƙarfi da muhimmanci. An ce shi ɗin ma kar ka hau kai aiki sai ka yi bincike, sai ka tantance, ka nemi bayanin gaskiya a ciki. To ina ga kuma alƙasas wanda zubawa kawai ake yi da korowa. An gane? Ana buƙatar mu sani cewa a cikin labari akwai abin da yake gaskiya ne, ana kuma samun abin da yake ba gaskiya ba ne, wato ƙarya ne. Shi yasa ko malaman balaga suka kasa zance gida biyu, suka ce akwai alkhabar, sannan kuma akwai me? Akwai al'insha. A wancan na hauka koma an kace al-mubtada. Malaman balaga su suna da alkhabar ne, suna da al'insha. Suka ce alkhabaru ma yahtamilu an yuqala, ay ma yahtamilu an yusaddaqa aw yukazzab. Duk abin da aka faɗa za a iya cewa gaskiya ne, haka ne, ko a ce kai wannan ƙarya ne, ƙarya ne. Wannan shine alkhabar.
Al-insha ma la yahtamilu an yusaddaqa aw yukazzab. Abinda in aka faɗa ba zai yiwu ba ka ce wallahi da gaske ne, ko ka ce a wallahi ƙarya ne. Kamar mene? Na? Tambaya kamar ya? Ka je masallaci? Wannan khabar ne ko insha? Insha'i ne talabi ma. An gane? Abinda zaka ce shine me? Na'am ne ko la? Ba za ka ce sadakta ko kazabta ba. Ce ka je masallaci, ka ce wannan gaskiya ka faɗa. Sai a ce mene? A'a, a ce maka ka je masallaci, ce wallahi gaskiya ne. Sai a ce me? A ce to da wani abu a ƙasa. Ba lafiya. Ya za a yi maka tambaya ka kama gasgata mutum? An gane? Wannan insha'i kenan. A ce zo, a ce zo, an gane? A ce wallahi da gaske ne. Sai a ce me? Ba lafiya. Wannan shine insha'i. Abin da ya kai mu zuwa ga wannan, mu gane shi labari, in dai labari ne, to mu yarda zai iya zama gaskiya, kuma zai iya zama mene? Zai iya zama ƙarya. Shi kuma labarin Alƙur'ani shine mafi gaskiyan zance, shine ma gaskiyar. Inna hadha lahuwa, bayan inna, an gane, ga lamun, sannan kuma ga zamirul fasli huwa, wanda yufidul hasra wa yufidu ta'kida wa yufidu tafriqa baina sifati wal khabar. Duka aka kawo a wannan gabar guda dan a nuna maka cewa Alƙur'ani ma labarin ciki shine kawai gaskiya. Sai kuma labarin da ya karfafi ko ya goyi bayan na Alƙur'ani. Duk labarin da ya ci karo da na Alƙur'ani, to wannan labarin ƙarya ne. Ashe akwai ko labarai da yawa da ake samun matsala. Wani labarin ma wai wasu sun ce su bincike ne suka yi suka gano wai asalin ɗan adam mutum daga biri yake. Wannan ya yi daidai da labarin Alƙur'ani ko ya saba? Eh? To wanne ne gaskiyar kenan da jama'a? Wannan fa sun ce ilimi ne, bincike suka yi suka gano haka.
Mai ilimin ne shi ya ba da labari.
Na?
Wannan mai ilimin ne ya ba da labari.
Kankat ɗin.
Shi ke.
Wancan ilimin nasu su koma su ƙara bincike. Eh, bai cika ba. Tunda ya saba da na Alƙur'ani. Duk wani labari da zai saba da na Alƙur'ani, kowa ya kawo. Kowane irin bincike aka yi aka yi. In dai da gaske ya saba da na Alƙur'anin, ka aje shi, wallahi ƙarya ne. Na Alƙur'ani shine gaskiya. Inna hadha lahuwal qasasul haqq. Mun gane wannan, Allah ya datar da mu. Fa'ida ta huɗu, annahu la ilaha haqqun fil wujudi illa Allah. Ba wani abin bauta a duniyan nan ya zama abin bauta ne na gaskiya in ba Allah shi kadai ba. An gane? Wannan shine abin da ake nufi. Abin bauta na gaskiya babu shi sai Allah. Wannan ya kore a samu ababen bauta na ƙarya? Eh, akwai su na ƙarya. Idan ka ce wa ma min ilahin illallahu, ba wani abin bauta sai Allah, sai a samu matsala. Da wannan ne wasu suka samu matsala, kamar suwa? Yan wahdatul wujudi, yan haƙiƙa da hululiya. Ire-iren waɗannan ayoyin suka bi, suka ce ai ba wani abin bauta a duniya sai Allah, kuma a irin zafin kishi na Allah ba zai yadda a bauta ma wani ba in ba shi ba, don haka duk abin da aka bauta masa wannan Allah ne.
Suka ɗauki zahirin abin a haka, wa ma min ilahin illallahu, wanda kuma yadda abin yake na gaskiya shine wa ma min ilahin haqqun illallahu, babu wani abin bauta na gaskiya in ba Allah ba. Sauran ya zama mene? Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi al-batilu wa anna Allah huwal aliyyul kabir. Haka Allah ya faɗa a wata ayar. Hakan ya yiwu, ya faru, ya tabbata domin Allah shine gaskiyar, shine abin bauta na gaskiya, kuma duk abin da ake bauta masa koma bayan Allah, wannan shine ƙarya, shine na boge jabu, kuma Allah shine maɗaukaki mai girma. An gane wannan jama'a? To mun fahimci wannan gabar da kyau, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyar a wannan, akwai darasi mai muhimmanci da ya kamata mu gane a wannan ayar, shine anna fi salamatil aqidati arrahata tammata. Wallahi idan kana neman cikakken kwanciyar hankali, natsuwar zuci da zaman lafiya, na rantse da Allah ba za ka taɓa samun shi ba sai kana da aƙida ingantacciya, kubutacciyar aƙida daga dukkan wata shubuha ko wani camfi. An gane jama'a? Sai ka rayu cikin aminci, sai ka rayu cikin jin daɗi. Amma in ka gurɓata aƙidarka ingantacciya da wata aƙida mummuna, to za a yi ta ƙwallo da kai, wanda bai kai ba sai raina maka wayau. Ka ga mutum cikakken bagidaje, daraja ta ɗaya, amma kuma yana ƙwallo da mutane. Gwamna ya zo ya risina, shugaban ƙasa ya zo ya risina, wane ya zo ya risina. Saboda me? Ba aƙida ingantacciya, ba aƙida salima. Idan kana da aƙida lafiyayya, ka san lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. To dan me zaka je gaban wani boka ka risina? Ya gindaya maka wani sharadi sai ka cika. An gane? Za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Wallahi idan Allah ya taimake ka ka samu ingantacciyar aƙida, za ka more. Wani sarki cikin manyan sarakunanmu na arewa yake gaya mana, ya ce a lokacin da aka zaɓe shi a matsayin sarki, aka yi ta kawo abubuwa na daban, aka ce ai ba za a shiga gidan nan ba sai kaza, sai kaza, sai kaza. Ya ce musu naji ana gobe za a yi bikin rantsarwa, cikin dare kawai ya ɗauki iyalin shi a mota 12 dare, ya ce ɗauko jakanki. Ire ba an wayi gari ne kawai wanda suka zo suka aka yi fadanci, an watse an tafi, an je ɗauko shi daga can babban gidan shi. Kawai sai aka ce to ai baya nan, a fada ya kwana. Ya ce ya shigo kawai shige ya kwance shi.
Wani bai sha mari.
Eh?
Bai sha mari ba.
Bai sha mari ba. Ya ce mana kuma wallahi daga lokacin har zuwa lokacin ranar da yake ba mu labari, ya ce wallahi ba wani abu da ya taba gani da ya ba shi tsoro a gidan. Kaga amfani ingantacciyar aƙida ko? Ya ce aka zo ɗakin da zai shiga ɗakin shi, ɗakin sarki, aka ce wai sai dai ya shiga ta baya, wai da baya da baya zai shiga. Ya ce to naji ku je.
Suka juya suka tafi, kawai ya shige ɗaki. Ya ce ya shiga gidan nan na sarauta, ya ga bishiyoyi ne duk an rataye su da abubuwa kawai na canfi da tsafe-tsafe. Gaba ɗaya ya sa aka sare bishiyoyin, aka tarkata, aka yi waje da su. Wuri sai sunkuru kawai, sai duhu cikin dare. Ya sa aka sa fitallu. Wai sai wani bafaje ya zo ya ce mishi wai Fulani ta ce ana haska mata ido da waɗannan fitillun da aka sa. Eh? Kaman kana wurin, ya ce to ku gaya mata ta kashe. Wallahi wannan wani sarki ne mai daraja ta ɗaya, babban sarki a arewa ke ba mu labari. Ya ce an zo za a yi bikin naɗi, kafin a yi, ya ce wani wawan bafaje ya ce ku yi haƙuri in yi amfani da wannan kalmar, muka ce ba damuwa, Allah ce maki sarki. Wani bawon bafaje ya zo mana, ya zo min shi, ya matsa ya riƙe wuta, wai dole sai sarki ya sai wani turare na 800,000. Eh. Wallahi idan kana da aƙida salimiya, duk wannan raina hankali da rainin wayan ba za a yi maka ba. Ka huta. Wa ma min ilahin illa Allah wa inna Allaha lahuwal azizul Hakim. Allah madaukakin sarki ya inganta mana aƙidar. Har wa yau daga cikin darussa da fa'idoji na ƙarƙashin wannan ayar, mun ji cikar sifa ta izza da Allah ya tabbatar wa kansa, wa inna Allaha lahuwal azizul Hakim. An gane? Kuma da Allah ya ce al'azizu, wannan al ɗin istighraqiyya ce, wacce ta tattaro dukkan dangin abin da aka kira shi izza, ta haɗe shi, ta haɗiye, ta laƙume shi a cikin wannan kalmar. Don haka dukkan wata ɗaukaka ta Allah ce. Haka Allah ya ce man kana yuridul izzata falillahi al'izzatu jami'a ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. A wata ayar fa innal izzata ayabtaguna indahumul izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Dukkan izza gaba ɗaya tana ga Allah ne. To wani darasi za mu ɗauka idan dukkan izza tana ga Allah ne? Me neman ta a wurin wa zai nema? Sai ya nemi izza ɗin a wurin Allah. Kuma wanda ya neme ta a wurin Allah to ya nema a inda ake da ita kuma za a iya bashi. An gane wannan jama'a? Sannan za mu ɗauki darasi na alhakimu a cikin wannan ayar. Allah shi ne alhakimu, cikakken mai hukunci, hukunci kauni ƙadari da hukunci dini shar'i, kuma shi ne mai hikima inganta hukunci da alkinta dukkan abin da ya hukunta, sawa'un a hukunci na shari'a ko kuma a hukunci na kaddara. An gane? Fa in tawallau, Allah ya ce idan suka juya baya. Suwaye idan suka juya baya? Malamai suka yi zantuttuka uku. Zance na farko suka ce su waɗannan kiristocin nasara na jiran da suka zo suna jayayya da annabi sallallahu alaihi wasallam har ya kira su a zo ai mula'ana ai mubahala. To idan suka gudu suka juya baya suka ki karɓa, da su ake yi. An gane? Wasu kuma suka ce a nan gurin da yahudu ake yi. Wasu suka ce a'a, ana yin magana ne akan yahudu da nasara da sauran mushrikai gaba ɗaya. Duk wanda ya juya baya, faqul ay fa inna Allaha alimun bil mufsidin. To Allah yana sane da ladatattu kuma masu yaɗa barna a bayan ƙasa. A ƙarƙashin wannan ayar ga wasu daga cikin fa'idoji. Fa'ida ta farko, mun ga barazana da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a kan dukkan wanda za a kira shi zuwa ga abin da Allah ya yi umarni.
Zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, ya juya baya. An gane? Domin da Allah ya ce fa inna Allaha alimun bil mufsidin, wannan ba wai labari ne ake baka ba. Kenan dukkan wanda ya juya baya mabarnaci ne, kuma Allah ya san da shi, zai magani shi. Yanzu ko shugaban kasa ne ya zo wurin da ake barna, an gane? Kai ba shugaban kasa ba, chairman na local government ya zo wurin da ake barna, ya kai ya kuma ya ce duk masu yin abin da ake yi na barna a wurin nan, ana kaza ana kaza, kuma na san da su, kawai ya wuce. Yaya waɗanda ke wannan barnan za ta kasance musu? Eh, ai ciki ya ɗura ruwa ko? Yanzu sun san hukunci zai biyo baya. To ina ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya san da kai, ya san kuma abin da kake yi barna ne, kai mabarnaci ne. Kaga wannan tahdidi ne, barazana ne daga Allah Maɗaukakin sarki cewa ka datsu, ka daina abin da kake na barnan nan, ka dawo ka bi gyara da shari'a, in ba haka ba za a samu matsala. Mun gane wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta biyu, wannan ayar ta nuna mana ashe bijirewa da juyawa kiran Allah ko kiran manzon Allah ko kiran addinin Allah baya, wannan barna ce a bayan ƙasa. Dan Allah ya ce fa in tawallau fa inna Allaha alimun bil mufsidin. Kenan juya bayan shi a karan kansa barna ne. An gane jama'a? Sannan kuma dalili ne, sanadi ne da ke wanzar da haifar da barna a bayan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sannan har wa yau daga cikin fa'idoji, fa'ida ta uku, juya baya barna ce, to duk wanda ya juya baya kuma barnaci ne. An gane? Akwai bambanci tsakanin na biyu da na uku? Eh, juya bayan shi kanshi barna ce. To yanzu kuma idan aka kira mutum zuwa ga addinin Allah, abin da Allah ya yi umarni, abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, ya juya baya, ya kangare, ya yi kunnin kashi, ya ƙibi a nan wurin fa, eh, ya zama maɓarnaci. Allah ya tsare mu. An gane? Allah ya tsare mu daga dukkan dangin ayyukan barna. Waɗannan su ne fa'idojin da Malam Usaimin ya fitar a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, kuma da su za mu kwana insha Allah. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, insha Allah sai mu ɗora daga aya ta 63. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, ya taimake ni, ya bani ikon in gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka.